Rahotannin da muka kawo akan yadda farashin kayayyakin amfanin yau da kullum, musamman ɓangaren abinci, farashin su ya sauka. Mun zanta da al'umma mabambanta game da yadda wannan farashin kayan abinci ya sauka. To sai dai kuma a wannan karan mun ƙara garzayawa kasuwanni domin jin ta bakin wasu daga cikin masu siya da siyarwa, musamman kayayyakin amfanin yau da kullum cikin shago. A cewar al'umma, ai waɗannan kayan bai sauka ba. Bari mu ga wannan rahoto game da yanayin zargin da al'umma ke ma masu shagunan nan. Dangane da batun saukan kayan abinci, in dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu, mun kawo muku rahotanni daban-daban game da yadda muka zanta da al'umma mabambanta suka koka game da yadda masu dafaffen kayan abincin farashin nasu ya ƙi sauka. Wani ɓangaren al'umman sun koka game da yadda kayayyakin amfanin yau da kullum wanda aka fi samu a shaguna unguwanni farashin shi ya ƙi sauka. To a wannan karan mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin masu siya da siyarwa, sun tofa albarkacin bakinsu musamman game da dalilan da ya sa waɗannan kayayyakin amfanin yau da kullum har yanzu farashin nasu ya ƙi sauka.
Musa Abubakar, sana'a ta provision ne. Magana ta gaskiya, kaga wancan shekarar kayan abinci ya yi goron zabi, amma wannan shekarar ko mutane wayanda suke son gaskiya sun san kaya ya sauka. Yanzu idan ka duba shinkafa ta gida, tabbas mun sai da wata 100,000, wata 95,000, amma yanzu ka zo kasuwa har ta 45,000 za ka samu, amma mai kyau sosai gaskiya ya ka cire 60,000, 58,000, wacce take dai ba laifi 45,000. Kaga wannan kaman kayan kwalaye ba za ka haɗa su da kayan da ake nomawa ba.
Me yasa?
Alhamdulillah, su kayan da ake noma kaya ne na talakawa. To shi kuma talaka bai da control price, ko ba haka ba? Su kuma wancan kayan kamfanoni suna biyan haraji, sannan kuma su suna da control price.
Kana ganin hakan yasa farashin shi ya sauka?
Tabbas.
Sunana Hussein Manja, sana'a ta shinkafa, manja, man gyada. Kuma ɓangaren mu gaskiya ɓangaren man gyada sauka yake ta yi, saboda ana kawo na waje. Kuma mu buƙatar da muke yi a gwamnati ba wai ta rinka buɗe buɗe ana kawo kaya ba, ba shine matsalar mu ba. Matsalar mu irin abubuwan da muke da shi kamar ɓangaren taki haka, ya kamata gwamnati sassauka domin mutan duk wanda zai yi noma ya samu takin nan da sauƙi, maganin feshi da sauƙi, komai da sauƙi. Domin wannan in aka kashe noman nan na arewa, mu fa mun samu matsala, mun samu matsala ba kaɗan ba. Amma wannan shigo da kaya gaskiya zai kashe na gida ne. Kaga ko da kamfanoni da suka buɗe, ko da ma'aikatan da take ɗauka, ai ana samun aiki ne. To yanzu wasu kamfanonin ma da nake jin labari na shinkafa, koran ma'aikata kawai suke. Kaga mu kuma a rayuwar mu yadda muke gani ci baya ne. Duk idan aka ce yau an ɗauki ma'aikaci, ko da abin da ake bashi ba wani abu ne na ku zo gani ba, amma ana yi ya fi a ce ba a yi. In Allah idan ana yi za a samu sassauci. To amma yanzu abin gaba ɗaya ne ma ke da dagulewa.
To baka ganin wasu daga cikin masu siyan wannan kayayyaki da suke farin ciki da wannan sauƙi da ake za su tunanin anya ku 'yan kasuwa kuna ma tare da wannan sauƙi da ake samu?
Eh, ko da masu siyan kaya sun yi farin ciki, abin zai zo kuma ya zama matsala. Domin ko da kaya ya sauƙi, sai kana da kuɗin da zaka siya, baka da aikin yi, ta ina zaka samu kuɗin da zaka siya kayan nan? In dai ba kyauta za a raba shi ba, in dai kuɗi za a sa a siya, komai kankantar kuɗin, in dai baka da aikin yi to tsada ne a tare da kai.
Sunana Alhaji Abdullahi Haruna Kusada. A gaskiyar lamari, duk wanda zai ce maka wai farashin mai yana nan bai sauka ba, sai dai in bai zo ya siya ba a wannan lokutan. Amma an dan samu sauƙi a ɓangaren mai da manja da man gyada, amma ɓangaren magi ne, saboda kaya ne na kamfani, su gaskiya har yanzu ba su sauka ba, su ne ba su sauka ba. Kuma mu ma kanmu ya daure akan al'amarin, saboda dukkan sauran kayayyaki, especially kayan arewa ne gaba ɗaya ma suke wannan faɗuwa ta fitar hankali. Farashin mai da muna sai da shi 68,000, manja kenan, amma yau an waye gari muna sai da shi 63,000, 64,000. Kaga ai an samu sauƙi nan gurin. Man gyada har 80,000 mun sai da man gyada, amma yanzu an waye gari ana sai da man gyada 70,000, akwai na 68,000, akwai na 66,000. Bangaren kayan ɗanɗano, kayan masarufin nan ba wanda ya sauka. Bangaren magi da gishiri ba su sauka ba, kuma su ya kamata a ce gwamnati ta taɓa ɓangaren.
Saboda me za ta iya in dai ta yi abin dan ci gaban ƙasa ne, dan al'ummarta. Ciniki ya yi cik saboda ma babu kuɗi a ƙasar. Jarabawa da muka fuskanci kan muke da kwarata ga gwamnati, in dai tana yi dan ɗan ƙasa ne ya samu sauƙi, to ta zanna da kamfanoni, ai ta san daina za ta samu sauƙin da su. Domin a wata majiyar ai an shigo da masara kuma ta ba da subsidy a ɓangaren masara. To me yasa bara a zanna da wannan kamfanonin ba su ma idan wani abu ne su ma a rage musu, domin su ma su rage farashin kai don talaka ya samu sauƙi a jikin shi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Allah ya sa ɓangaren da suka yi ja hankali a kai na gwamnati ta duba wannan kamfanoni inda aka ce fa wasu daga cikin kayayyakin fa bai sauka ba.